Gudunmuwar da ya kamata al'umma su ba da da ƙungiyoyi domin samar da tsaro ga al'umma a Najeriya. To yau fa an taro match. Domin ana son mu yi magana akan abin da ya shafi tsaro ko tsoro. To da farko tukunna ya kamata mu sani, mu fara yin shimfiɗa akan cewar suwaye ne mu. In na ce suwaye mu, ina nufin jama'an nan da aka ce kafin mu zo mu rarraba mu zama ƙungiyoyi, menene ma asalinmu, kuma menene wanne irin masdari za mu iya yin gini a kan shi daidai da babban makasudi kuma muƙaddami na abin da ake son a gabatar da lakcocin bana a kan shi, shine musulunci. To mu tunda an ce al'umma, Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya faɗa, arama ina yi kuskure ku yi haƙuri a yafe mun, alƙalai a tada ni. Akwai masana tafsiri a bayana, sai na yi a hankali, kuma ga su suna kallo na. Kuntum, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, har ya zuwa ƙarshen aya da sauran ayoyi masu kamanceceniya da wannan ayar. To Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana mu su wane ne, tunda cewa aka yi Najeriya, Najeriya ƙasa ce ta mutum shida. Mutanen nan guda shida, akwai musulmai waɗanda suka rungumi musulunci da aikin musulunci babu dare babu rana. Akwai masana musulunci waɗanda suke yi wa musulunci aiki domin yaɗa shi. Akwai kiristoci ko mabiya addinin Nasara, sannan kuma akwai malaman kiristoci mabiya addinin mabiya waɗanda suke bincike akan addinin Nasara domin fito da waɗansu abubuwa waɗanda mabiyansu za su dogara da su. Sannan kuma akwai gungu na waɗanda suke masu saurare cikin waɗanda allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kullun zukatansu da ƙwaƙwalansu ba su cikin waɗanda aka ce lahum qulubun wa lahum ayunun wa lahum azanun ulaika kala na'am a'a. To akwai kuma waɗanda suke cikin waɗancan sifofi da aka faɗa, idansu baya gani, kunnensu baya ji, zukatansu ba sa karɓa. Suna iya zama ma masana, amma masana ilimi domin su gaddama, domin su ƙure waɗansu. Allah ya ji kan Malam Isa Waziri. Ya daɗe yana magana akan falsafa na waɗannan mutane da zan yi magana akan su guda shida. Duk da yake ba tattaunawa zan yi akan su ba, zan kawo su ne kawai a ƙididdige. Na faɗi guda huɗu. Sai na biyar. Su ne waɗanda suka koma gefe, idan sun ga an ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, an kira sallah, da su za a yi sallah. Amma duk abin da ya shafi addinin musulunci baya gabansu, sai lokacin da watakila suka gama rayuwarsu ta boko, aka kai makura ta aiki, sannan tukunan sai a dawo a zo masallaci, sai a fara koyon alifun, ba'un, ta'un, sai su zama su ne shugabanni ko kuma 'yan kwamitin masallaci wanda za su tara kuɗi kuma su yanke hukunci akan waɗanda suka shekara 45, 50 suna karatu tun daga alifun, ba'un, ta'un har ya zuwa inda suka kai, sai su ɗauke su, sai su yi musu kuɗin goro, sai su ce yau kuna yi, gobe kuma ba kwa yi. Sai na shida, 'Yan tawatsi.